To yanzu wani zai zo ya ce a ɗariƙar Tijjaniya babu inda shehu zai yi zina? Arifi ma fa aka kira shi, arifi in baya so a gane shi zai iya yin zina. Arifai suna yi, haka Shehu Tijjani ya faɗa. Idan ca suka yi mutane sun yi zina sun saba wa Allah, amma su yi shiru kar su ce ba ɗariƙa ba ce. Mu da suka ce ba ɗariƙa ba ce, alhalin mu kuma mun karanta mun gani, kuma su ma yaran da suke yi sun san a ɗariƙa akwai. Kaga suna so ne su daɗa me ribatar waɗansu a shigo ai ɗariƙa ba zina ba iskanci, wallahi akwai. Gashi daga Jawahirul Ma'ani muke karantawa. Kuma a ƙarshe inda Shehu Tijjani korewa yake sai ce masu wannan Allah ya tsine musu. Kamar yadda mu a ƙarshe za mu yi ibtihali mu ce duk wanda ya ce babu, mu kuma gashi mun karanta akwai, to tsakanin mu da shi wanda ya karya Allah ya tsine mar albarka. Domin ilimi amana ce. Wa iza khadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas. Amma ku rinka karantar da yara littafi a ɗaki sai sun aikata, doka ta kama su, asiri ya tonu, ku zo ku ce ba ɗariƙa ba ce. In za ku gyara ɗariƙa ku ku gyara. Amma shan giya akwai shi a ɗariƙa, kuma shehunnai ke yi. Ɗan anti ba shehu ba ne? Har waƙa kuke masa, shehu ɗan anti kuke cin baya shan giya? Ba a fili muke gani ba suna shan giya suna nuna ta da shi da yaransa. Shi yasa ya ce ku zo ku yi muƙabala da shi kuka ƙi, dan zai karanto muku wannan nasin. Shehu Tijjani ya ce arifai suna shan giya dan ka a gane su. Da haka yanzu ɗayan biyu ne, ko dai ku kun fi Shehu Tijjani sanin ɗariƙar, ko kuma shine mai abarsa. In za ku yi yadda ya ce ku yi, ku yi, ku bar su su yi. In ba za ku yi ba, ku daina rufe masa abin da ya kai. Ba wannan ba, ya ce wa qatlin nafsi, har kisan kai shehunnai suna yi dan kar a gane su shehunnai ne. Wa gairi zalika, da ma wani haka, min dawahi, na daga manya-manyan musibu, allati tuhkamu ala sahibiha, wanda ake yi wa duk mai yin su hukunci, annahu fi sakhatillahi, cewa yana cikin fushin Allah, wa yana cikin sabawa Allah, wa ghadabihi, da fushinsa. Wal umuru allati yaqtahimuha al arifuna fi hadha al maidani. Shehu Tijjani ya ce duk waɗannan abubuwan da arifai suke kutsewa a wannan fage, inna ma yuzhiruna suwaran min al-ghaibi la wujuda laha fil khariji, suna nuna muku wani abu ne na gaibi na ɓoye wanda a fili ba haka ba ne. Ma'ana a fili ku za ku ɗauka 'yan iska ne, amma a ɓoye ba 'yan iska ba ne. Wai mutum ya sha giya wai ba ɗan iska ba ne a fili. Ba ɗariƙa ba ina ke wannan, to me iskanci? Wai mutum ya zina kuma wai ba ɗan iska ba ne a zahiri, kuna ganin sa ɗan iska, amma a baɗini ba ɗan iska ba ne ba. Yace inna ma hiya tasawuratun khayaliyya, kawai waɗansu surori ne na butun butumi, yaraha ghairuhum haqiqa. Kai da kasan Allah, kasan shari'a musulunci, kane wa duk mashayin giya da mazinaci da mai kisan kai kallon ɗan iska, amma su a wajensu ba haka suke kallon sa ba. Da haka fa yaf'aluna fi tilka suwari umuran munkira ko munkara, shehunnai suna aikata abubuwa ababan ki marasa kyau a shari'a a zahiri, fi shar'i a shari'a, wahum fil haqiqati lam yaf'alu shay'an, amma su a haƙiƙanin shehuntaka da ɗariƙar Tijjaniya kamar ba su yi komai ba. Fastataru bi zalika anil ammati hibzan limaqamihim, kawai sun yi haka ne dan su ɓoye kansu daga gama garin mutane, dan su tsare matsayinsu na shehuntaka da walitaka da arifantaka, wa tahriran li adabihim, kuma dan su tsantsance ladabinsu. To da haka ba wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya da zai yi musu wannan littafin ba nasu ba ne ba, sai dai fa ba sa son a karanta shi, kwartan uwa ne a wajensu, mai wuyar kamawa, ba sa so. In kana so ka tashi hankalin ɗan Tijjaniya, ka ɗauko Jawahirul Ma'ani. Allah baya so, yadda baya son mutuwarsa haka baya son a karanta littafin nan. Kaico, me yasa da kuka rubuta kuka kai shi kasuwa? Kaico, me yasa da kuka tsince shi a cikin kayan gadon Shehu Tijjani ba ku kona ba? Amma kun yi sake, dan zaki ya girma. Tunda kuka bari littafin nan ya shiga duniya, billahi lazi asirin ku ya gama fasuwa. Shi yasa na faɗa nake daɗa nanatawa, duk wanda ya yarda da abubuwan da ke cikin littafin nan gaskiya ne, daidai ne, wallahi kafiri ne. Duk mutumin da zinar da Allah ya ce wala taqrabu zina, ya ce wasu za su iya yi ba laifi ba ce, ma'ana Allah yake wa gyara. Duk mutumin da ya yarda innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan, amma ya ce wani zai iya sha ba laifi, wallahi tallahi kafiri ne, Allah yake wa gyara. Duk mutumin da ya yarda da cewa kisan kai wasu suna iya yi ba laifi ba ne, Alhalin Allah ya ce wala taqtulun nafsan lati harrama Allah illa bil haqqi. Wallahi summa tallahi kafiri ne. Ko shakka mu ba ma yi, ko dar ko dar. Haka ku daina yaudar bayan Allah da cewa wai ai ɗariƙa tasbihi ne, hailala ce, istighfari ne da salatin annabi. Shi ma wannan yana cikin, ba daga littafin ku muka ɗauko ba? Ita ma shan giyar tana cikin istighfarin da hailalar, ko wani abu ne mai zaman kansa? Wani abu ne mai zaman kansa. Sai dai kukan yaudari mutane da cewa tasbihi kuke yi da tahalili da takabiri da salatin annabi. Wannan kan yaudara ce, wannan kan abin da kuke yaudaran mutane da shi ne, da cewa ku masoyan annabi ne. Wannan duk yaudara ce. Amma idan ɗalibai suka yi karatu suka kutsa littattafanku, za su san wannan abubuwan labule ne kawai na kiran kasuwa. Amma idan an shiga, to ba a so a ga abin da yake ciki ba. Waɗanda suke da rabon shirya, Allah ka shiryar da su. Waɗanda ba su da rabon shirya, Allah ka kame hannunsu daga cutar da al'umma. Waɗanda suke ɓoye wannan sirrin alhalin sun san shi, na halaka da taɓewa da asara da rusa addinin musulunci, Allah maɗaukakin sarki, in suna da rabon shirya ka shiryar da su. In ba su da rabon shirya, Allah ka kashe su da wannan aƙidar tasu, ka tashe su da masu ita, waɗanda suke halatta haram ɗin da Allah ya haramta. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum.